A kowane lokacin muka tashi sai mu kawo hari ko kuma zage-zage ma gwamnatin tarayya, mun manta da cewa duk adda basussukan da ake ciyowa, gwamnoni akwai kuɗaɗen da ake ba su, sanatoci akwai abubuwan da su ma suke samu, 'yan majalisar wakilai za ga wa'ansu daga lokacin da anka zaɓe su suna Abuja ba zuwa karkara, kuma wasu ma a majalisun sun zama kamar bench warmer, so abun kamar haɗin hannu ne.
A shekarar 2006, idan baki manta ba, an yi batu na ware kashi 35 cikin 100 na mukaman siyasa ga mata, amma har yanzu shiru. Shin me ke hana ruwa gudu baya ga batun da kika ce su matan akwai matsaloli na takara da abubuwa, amma mu je ga batun mukaman siyasa.
Maganar gaskiya, abubuwan da faruwa wanda a sarari suke ba a ɓoye ba. A halin yanzu idan ba wai gata ne da a siyasance ba, kana da wasu ta tsaya maka ko wasu da kila suke ganin zaka kare musu wani wasu manufofi nasu, yana da hakan zaki gani an ɗauko kamar gaske an ce an ba wani mukami, amma kuma zaki ga wasu kuma za su zo su kuma su ji su ba wannan suke so ba, saboda wasu abubuwa nasu da suke tunanin kila wannan in an zo ba dole wannan wanda aka bawa ya kare musu ba.